Mutane da yawa bayan sun samu adadin subscribers, watch hours da views ɗin da suke buƙata kamfanin YouTube su fara biyan su, sukan yi wani ganganci na zuwa su je su yi apply ɗin channel ɗinsu ba tare da suna da wani ilimi ko sun yi wani bincike akan yadda ake gudanar da abin gaba ɗaya ba. Wanda sula haka mutane da yawa suke samun matsala a channel ɗinsu, kaga kuma sun zo suna bibiyar mutanen da suka san wannan abu, suna cewa ya aka sun yi abu kaza, ga abu kaza ya faru, ga abu kaza ya faru. To a wannan bidiyo insha Allah za mu gaya muku wani abu guda biyu wanda ya kamata ka fara yi kafin ka yi apply. Sannan kuma idan da dama apply din ma kada ka yi da kanka in dai ka san baka da cikakken ilimi akan yadda ake yi, domin zaka iya samun matsala ɗaya ka zo ka yi ta shan wahala kafin kamfanin YouTube su karɓi channel ɗinka. Waɗannan abu biyu da zamu nuna muku, idan baka yi su ba, tabbas kamfanin YouTube za su iya kin karɓar channel ɗinka ko da ka kai matakin da kamfanin YouTube ɗin za su fara biyan ka, saboda abubuwa ne waɗanda suna da matuƙar muhimmanci a ce ka yi su a channel ɗinka kafin ka yi apply. Saboda haka a cikin wannan bidiyo za mu yi muku bayani yadda za ku gane waɗannan abubuwa da yadda za ku yi su da yadda ya kamata ku yi su. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, ko kuma in ce abin da ya kamata a nan shine ku kasance da mu har ƙarshen wannan bidiyo. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara wannan bidiyo. Waɗannan abubuwa guda biyu da za mu yi muku bayani a kansu abubuwa ne waɗanda duk wanda suka yi su a channel ɗinsu ba sa samun matsala. Saboda akwai mutane da yawa waɗanda suke amfani da content na wasu da kuma waɗanda suke amfani da kaya masu copyright su je su ɗora a channel ɗinsu, kuma ba su san cewar ma an ɗora musu copyright ɗin ba, ko da a ce sun sani kuma ba su je sun cire ba. Saboda haka abu na farko da zaka fara yi shine abin da ake kira self review. Ma'ana kafin ka tura kamfanin YouTube su yi apply, kafin ka tura musu apply su je su yi review da kansu, to kai ya kamata ka fara yin review da kanka. Me ake nufi da review? Review shine bincike domin gano cewar akwai wata matsala ko babu. To mutane da yawa ba sa wannan review din. Yaya za ka yi review din shine abin da za mu yi bayani a kansa a cikin wannan video. Yadda za ka yi review shine da fari za ka zo ka shiga cikin manhajar Chrome ɗinka kamar haka. Idan ka shiga manhajar Chrome ɗinka kamar haka, bari mu dawo baya kamar yadda kuke gani saboda mu yi bayani dalla-dalla yadda kowa zai fahimta. Idan ka shiga cikin manhajar Chrome ɗinka kamar haka, abu na farko da za ka yi shine za ka ɗan iyo ƙasa, sai ka zo ka shiga wannan shafin na YouTube. Inda kana shiga wannan shafin na YouTube zai searching, sannan zai watso maka wata fuska kamar haka. Idan ya watso maka wannan fuskar, zaka zo ka daidai wannan gurin ya alama ɗigo-ɗigon guda uku, sai kai clicking. Inda kana yin clicking zaka zo ka daidai wannan gurin da aka sa desktop site, sai kai clicking. Inda kana yin clicking zai sauya fuskar cikinsa, zai koma kamar fuskar computer. Bayan ya watso maka wannan fuska, abu na gaba da zaka yi shine zaka zo kai clicking a wannan gurin da aka yar alamar logo din channel ɗinka. Inda kana yin clicking nan ma zai dan zo ya searching, sannan zai watso maka nan. Sai ka zo ka daidai wannan gurin da aka rubuta YouTube Studio, sai kai clicking. Inda kana yin clicking nan ma zai dan wuce, sannan zai searching, sai ya watso maka wata fuskar. Bayan ya watso maka wannan fuskar kamar yadda kake gani, zaka dan janyo wannan abin ƙasa. Inda kana janyowa, misali gashi nan kamar yadda kake gani, kana janyowa daidai wannan gurin yar alamar dalar kawai sai ka zo kai clicking akan ta. Okay, sorry, ba wannan ba. Kamar yadda kuke gani, bayan ya nuna maka wannan fuskar, abu na gaba da za ka yi sai kai clicking a wannan alamar ta videos wacce take nuna alamun video section. Inda kana yin clicking zai dan yi searching na wani lokaci, sannan zai watso maka cikin bidiyoyin channel ɗinka gaba ɗaya. Kamar yadda kuke gani, bayan ya watso maka cikin wannan bidiyon gaba ɗaya, yadda za ka yi self review shine za ka zo ka kamar yadda kake gani a daidai wannan gurin, gashi nan an rubuta visibility, nan an rubuta restriction, nan kuma an rubuta date. To ba ruwanka da wannan date ɗin ko wannan visibility ɗin, saboda ba abu ne wanda ya shafi review ɗinka ba. Saboda haka yanzu abu na farko da zaka fara yi shine zaka duba wannan gurin da aka rubuta restriction ɗin nan. To kawai zaka duba, zaka dinga bin su one by one kamar haka. Inda kana ganin wannan alamar ta copyright, gashi nan an rubuta copyright claim, to hakan yana nuna maka cewar a bidiyon ka akwai copyright, a cikin bidiyoyin ka akwai masu copyright. To idan ka ga wannan mai copyright din, dole kana buƙatar ka cire copyright din. To idan ka gan shi, to kar ka kuskura ka je ka yi abin da ake kira apply. Kada ka je ka yi apply din channel ɗinka a haka, saboda idan ka je ka yi apply din channel ɗinka a haka, to kamfanin YouTube ba za su karɓi wannan channel ɗin ba. Hasali ma kawai za su baka suspension ne na tsawon watanni. Wani za su iya baka wata guda, wani za su iya baka wata 2, wani wata 3 ma. To kaga abu ya lalace gaba ɗaya. Saboda haka ma za ka iya samun abin da ake kira discouragement, ma'ana karyewar gwiwa, ya zama na cewa gwiwarka ta karye dangane da harkar YouTube, wanda hakan zai ja ka zo ka karaya, wanda kuma ba a buƙatar haka a harkar YouTube gaba ɗaya. Saboda haka yanzu abu na gaba da zaka yi bayan ka duba waɗannan bidiyon, idan ka duba bidiyon ka gaba ɗaya kaga babu wannan abin da ake kira, misali idan ka gama duba kaga babu, zaka zo kai clicking a wannan gurin wannan yar alamar, gashi na alamar 30 ɗin nan, sai ka zo kai clicking. Inda kana yin clicking zai watso maka nan, sai ka zo ka shiga 50 ɗin nan, wanda zai watso maka sauran bidiyoyin ka. Idan kuma ka duba gaba ɗaya kaga babu, sai ka zo ka daɗa yin clicking a wannan gurin. Bari dai ya buɗe mana. Wannan dai su ne guraren da zaka iya yin amfani wajen ganin bidiyoyin ka gaba ɗayan su one by one, wanda idan ka zo ka duba ka ga babu copyright gaba ɗayan su.
Idan ka ga da copyright, to kana buƙatar cire shi wannan copyright din. Idan kuma babu, to abu na gaba da zaka yi shine zaka yi tunani da kwakwalwarka, ka yi tunani akan cewa a 'yan kwanakin baya da suka wuce ko a 'yan kwanan nan da muka shigo, babu wani bidiyo da na je na ɗauko shi daga wata channel, ban zo na yi editing ba, ban yi kwamba, na zo na ɗora shi a channel din. In dai akwai irin waɗannan bidiyon, to su ne ake kira reuse content. Bidiyon da ka ɗauko shi, ko da ba copyright ko kuma mai channel din ya baka permission na ka yi amfani da shi, to ba dama ka zo ka ɗora shi a channel ɗinka ba tare da abin da ake kira bincike ba, editing ba, ba tare da ka je ka yi editing ba, kawai ka zo ka dora shi a channel ɗinka, to kamfanin YouTube za su ki karɓar channel ɗinka idan akwai irin waɗannan bidiyoyi. Saboda haka ka yi tunani, idan akwai irin waɗannan bidiyoyi, inda dama kawai ka goge shi, ka goge shi daga wannan channel ɗin, domin shi ba dama a yi editing ka je ka cire wani abu daga cikinsa. Saboda haka kawai abin da ake buƙata shine ka goge wannan bidiyon. Idan kuma copyright ne da shi, to akwai hanyar da ake bi, wanda shine abu na biyu da zaka yi. Ma'ana idan akwai copyright, abu na biyu da zaka yi shine zaka zo ka samu wannan bidiyon mai copyright, sai ka je ka cire copyright ɗinsa. Yadda ake cire copyright kuma shine, misali yanzu bari mu yi muku misali, ba mu nemo bidiyo mai copyright ɗin. To gashi yanzu kamar yadda kuke gani mun nemo bidiyon mu mai copyright. Kawai zaka zo kai clicking a wannan gurin na copyright, zai watso maka wannan ɗan rubutun daga ƙasa, zai rubuta maka "See details". Yana da kyau ka tsaya ka karanta wannan rubutun domin ka fahimta. Gashi nan "Your videos ineligible", gashi nan "ineligible for monetization due to a copyright claim", wanda hakan yana nufin wannan bidiyon ba shi da dama ko babu yancin a yi monetizing ɗinsa, ma'ana a samu kuɗi da shi, saboda akwai copyright, akwai da'awar copyright a kansa. Gashi nan shine copyright claim. "Review details and dispute the claim if you believe this an error", wanda hakan yana nufin cewar ka duba wannan bayanan gaba ɗaya, sannan ka je ka musa na cewar wannan da'awar da aka yi ta cewar akwai copyright akan bidiyon ka, zaka iya musawa cewar ba haka ba ne idan ka tabbata bidiyon mallakin ka ne, komai naka ne, wanda daga baya kuma kamfanin YouTube in suka fahimci hakan ne za su sakar maka bidiyon ka ya zama da cewa ya dawo naka. Idan kuma duka ka san babu wannan, kawai abin da zaka yi sai ka rubuta wannan "See details" din. Gashi nan zaka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta "See details", inda kana yin clicking zai ɗan yi searching na wani lokaci, sannan zai watso maka wata fuska, wanda fuskar da zai watso maka ita ce wannan, wanda wannan fuska tana nuna cewar gashi nan "Not affected", ma'ana shi bidiyon kasancewar yana da copyright, hakan ba wai hakan yana nufin cewar zaka samu wata matsala a channel ɗinka ba ne har sai an saka maka abin da ake kira strike. Idan an saka maka strike, to channel ɗinka za ta samu matsala. Amma kuma inda matsala take shine idan kai abin nan, idan kai apply, kamfanin YouTube ba za su karɓa ba kasancewar akwai copyright din. Amma dai channel ɗinka bata samu matsala ba, har yanzu tana nan normal yadda take. Sai wannan gurin gashi na an rubuta "Ineligible" din, abin da yake nufi shine channel wannan bidiyon ba za a dora masa abin da ake kira talla ba, ba za a dora talla a wannan channel din ba balle, ko kuma in ce a wannan bidiyon ba balle har a samu kuɗi da shi. "You are not eligible to monetize this video", wanda hakan yana nufin cewar ba za a dora maka talla a wannan bidiyon ba, kuma idan kai apply a halin yanzu zaka iya samun matsala. To idan ka zo ka daidai wannan gurin, gashi nan inda aka rubuta "Select action", kawai sai ka zo kai clicking. Inda kana yin clicking za a baka dama, gashi nan "Trim out", zaka yi trim out segment, zaka iya cire daidai gurin da copyright din yake, za a nuna maka daidai gurin da copyright din yake, sai ka yanke shi. Haka zalika gashi na an rubuta "Replace song", idan sautin da yake kan bidiyon shine abin da ya kawo copyright din, to zaka iya replacing na wasu waƙoƙin ko wasu sauti a cikin shi wannan gurin na editing. Gashi nan kuma "Mute a song", wanda hakan yana nufin cewar zaka iya muting. Abin da ake nufi na muting na sautin, abin da ake nufi da wannan shine zaka kashe sautin gaba ɗaya, zamana cewa ba sauti akan bidiyon, wanda idan silar sautin ne ka samu copyright zaka cire shi gaba ɗaya. Daga daidai nan gurin kuma gashi nan aka rubuta "Content found during", gashi nan dai abin da ake nufi shine shi wannan content din, ma'ana wannan bidiyon, an samu copyright na gashi nan sakan 26 a cikinsa zuwa minti 2, daga sakan 26 zuwa minti 2 da sakan 43. To kaga daga daidai wannan sakan 26 zuwa minti 2 da sakan 43 shine gurin da yake da copyright. Gashi nan ma sun zana maka shi daidai gurin, gashi nan sun maka wata alamar, gashi nan an kewaye shi. To wannan shine daidai gurin da yake da copyright din. Saboda haka kawai idan ka zo ka rubuta wannan trim segment din, kawai shine abin da yafi sauƙi, saboda zaka iya replacing, ba iya replacing din matsala take ba. Idan ka danna wannan trim segment din, kawai za su cire iya gurin inda suna cirewa, kaga bidiyon ka yana nan, amma kuma dai an cire gurin da yake copyright. To kaga wannan ita ce hanya mai sauƙi, ma'ana idan ka shiga kawai za su nuno maka gurin da zaka danna, za su yi maka tambayoyi akan cewar ka yadda zaka cire wannan ɓangaren ko zaka cire wannan gurin da yake da copyright, inda kawai kana shiga. Bari misali mu yi muku misali, idan ka shiga cikinsa kamar haka, bayan ka shiga zai searching, sai ya watso maka wannan fuskar. To wannan fuskar gashi nan tana nuna maka start time, daga lokacin da copyright din ya fara. Gashi nan End time kuma zuwa minti 2 da sakan 43 kamar yadda na faɗa muku. Sannan gurin da ana nuna cewar gurare ne da yawa masu copyright din. Gashi nan, daga nan zuwa nan ya samu copyright, nan ma daga nan zuwa nan ya samu copyright. Saboda haka su ne maka tambaya ne akan cewar kana so ka cire wannan, kawai sai ka danna continue. Inda kana danna continue za su watso maka waɗannan tambayoyin, nan ma sai ka danna trim. Kana danna trim, shikenan, sai riga da sun cire wannan abin da ake kira copyright. Ma'ana zai dan yi searching na wani lokaci. Saboda haka sai ka rabu da shi zuwa wani lokaci idan ya gama processing ɗinsa. Gashi na ya rubuta processing videos, processing video kawai ya rubuta. Gashi na yana trimming in progress, is in progress, wanda hakan yana nufin cewar ana trimming din wannan bidiyon. Saboda haka zaka iya fitowa ma ka yi tafiyar ka, ka je ka ci gaba da sabgogin ka. Yana nan yana yi, zuwa wani lokaci kawai zai zama da cewa wannan trimming din ya gama, inda yana gama copyright ɗinka ya fita cikin sauki. Saboda haka wannan shine abubuwan da ya kamata ka yi kafin ka kai matakin apply, ma'ana kafin ka yi apply a YouTube. Saboda idan ka yi apply a YouTube, YouTube ba za su karbi channel ɗinka ba inda tana da copyright ko tana da reuse content. Reuse content kuma na muku bayani shine bidiyon da ka dora shi daga ɗauko shi daga wata channel ɗin ba tare da ka zo ka yi gyara ko ka yi editing ba, kawai ka zo ka dora shi. Ko da ka samu views, ka samu watch hours a wannan bidiyon, dole ka za ka goge shi. To wannan da ita ce hanya mai sauki da za ka bi wajen kiyaye channel ɗinka daga hatsarin abin da ake kira reuse content. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to ku danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yaɗa bidiyon mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun an da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun jame a bidiyo na gaba.